ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu da sauraron mu, mune mana sallama ta addini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka. Barkanmu da saduwa a wannan shiri mai albarka na auratayya. Kamar kullum kun aiko da tambayoyi wanda insha Allahu za a karanta wa malam domin ya amsa wannan tambayoyi naku. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya na farko ko ta farko tana ce an ɗaura min aure, to ni bazawara ce. To kafin ɗaura auren an samu ɗan tinja-tinja da rashin fahimta tsakanin iyaye. To har ta kai shekara 1 ban tare ba. To shine waɗansu ke cewa tunda an yi shekara 1 wannan aure ya warware. Shin haka ne ko kuma a'a sai ya furta cewa ya sake ni?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Aure ingantacce wanda aka ɗora shi bisa sharuɗan da musulunci ya amince shine akwai mahallil aqdi, miji da mata, akwai sadaq, akwai kuma siga na neman aure da bayarwa, akwai shaidu, akwai kuma wali.
Na'am, na'am.
To ba wani abu da zai ware shi in ba saki ba daga miji.
To, na'am.
In ba miji ne ya ce ya saki mace ba don ta shekara 10, 20 bata tare ba, in dai ba ƙara ta kai ta ce ta gaji da zama ba, to aure yana nan.
Na'am.
Wancan matsalar ila'i da muka karanta a baya, shi abin da ke faruwa miji ne ya rantse cewa ba zai yi mu'amala aure da matarsa ba.
Haka.
To wannan shine aka bashi mudda ta wata 4. Lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. To wannan kaga ila'i daban ne. To saboda haka kina nan a matsayin matarsa, dan an samu tinja-tinja ko an samu matsalar da ya sa biki tare ba, wannan ba yana nufin kuma rashin tarewa ya sa ke ba matarsa ba ce.
Haka.
Shi aure baya expire haka kawai kawai dan shi an yi shekaru sai kawai ya mutu da kansa.
Haka. Haka.
Ba fitila ba ce, ba wani abin kamfani ne da za a ce ya expire ko yana da expiring date ba. Saboda haka wannan shine.
To Allah ya datar da mu. Ta ce malam ina son miji zan aure shi. To amma yanayin rayuwa ya sa ya kasa kawo sadaki gidanmu. Zan iya cewa na yafe masa? Duk da cewa na faɗi haka waɗansu daga cikin 'yan uwana suke cewa ai sadaki wannan ba a yafewa, haƙƙi ne. To wace dabara zan yi ko in bashi? In kuma waccan magana zan iya yafe masa tana nan? To malam ina buƙatar amsa domin in ji daga gare ka.
To Allah ta'ala ya ambaci sadaki a cikin Alkur'ani, ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Ku ba wa mata sadakin su dole. Saboda haka Allah ya ambaci sadaki kuma ya faɗi waɗanda za a bawa, kuma ya yi umarni da a ba da sadaki.
Haka. Haka.
Da haka sadaki yana cikin muhimman abubuwa a lokacin aure. Za mu ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam da zai aure, an sharɗanta masa cewa inni uridu an unki haka hidabnatayya hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atamamta ashran fa min indik. Yace ina son aura maka yata bisa sadakin zaka yi min kiwo na shekara 8. In ka cika shekara 10 ne daga gare ka, ba na son in matsa maka a hakan ma.
Kiwo na shekara 8. To, to, shekara 10.
Da zai matsa masa ya sa shekara 30 kenan. Wa ma uridu an ashqa alayka, ba na nufin takura ma.
Haka. Haka.
So kaga ashe sadaki yana cin abin da za a bayar. To sadaki kuma mun san malamai wasu masa iyaka a sama, wasu masa iyaka a ƙasa, wasu bashi a buɗe.
Haka.
Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i sun ce bai da iyaka a sama, bai da iyaka a ƙasa. Imam Malik ya masa iyaka a ƙasa da rubu'u dinar.
Haka.
Haka Imam Abu Hanifa ya masa iyaka a ƙasa da kuma asharatu darahim, cewa kada ya gaza asharatu darahim. Shi yasa yanzu zaka ga a kalanda ta wannan shekara ta 1445 abin da yake kama kusan 50,000 ne mafi ƙarancin sadaki a mazhaban Malikiya. Kenan an ba da sadaki ƙasa da haka sai an biyo bashi ko an yafi.
Haka.
To kaga ashe kenan dole a ba da sadaki. Sai dai sadaki zai iya zama ki ce ya miki wani aiki ko ya koya miki wani abu. Kuma za a iya ɗaura shi a matsayin bashi, kina bin sa bashi zuwa wani lokaci ya baki.
Haka. Haka.
Kuma za a iya masa ragi, za kuma iya bashi rance, za a iya bashi aro, za a iya ɗaura auren a matsayin bashi ya biya daga baya, zai iya karɓo bashi a wani guri.
Haka.
Saboda abin da ya sa muke shajja a mutum ya ba da sadaki, aƙalla mutumin da ya kasa ba da sadaki, to ya za ka yi masa maganan ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da sada da sauran abubuwa na hidima, in dai har ba zai iya ƙoƙari ya dage ya ba da sadaki ba.
Gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne. Ya ba da sadaki ba. Gaskiya ne.
To kaga kenan ya kamata a ce A wasu abubuwan inda yana da sana'a da aikin yi, wani zai iya taimaka masa ya bashi sadakin, ko a abokansa ko a 'yan uwansa, inda yana da ƙwazo, yana da himma. Dan an ce ka ba mai zuciya aure, mai sana'a, mai zuciya, ba mai kuɗi ba. Wani ga yana da kuɗin bai ci ba, bai sha ba, matansa ba ci ba su sha ba, amma wani yana da sana'a ko mai kankanta da zaka ga ya dage, ya dage yana sana'arsa, kuma yana ɗauka yana ci da matarsa. To kaga in yana da sana'arsa, tunda bai kamata a ba wanda bai da aure, wato wanda bai da sana'a aure ba.
Gaskiya ne.
To kaga ashe kenan a sadakin nan a ƙauli dai da yafi cewa bai kamata a ce ba a ambace shi ba, ko kuma a ce an yafe shi kwata-kwata. Kai, Malikiya sun ce ko da bashi aka ɗaura auren nan, ya kamata kafin ta tare ya ɗan bata wani abu daga ciki, don dai akalla ta ɗan samu sadaki.
To Allah ya datar da mu kenan. Yau shekara ta 8 da ɗaura min aure, sai dai an samu ɗan bambanci gurin fahimta ta aƙida. Mahaifina ya ce ba irin mai wannan aƙidar ya kamata in ba aure ba. Shi kuma bai ce ya sake ni ba. Yau shekara ta 8 ina yi wa mahaifina biyayya. Shi kuma yanzu mijin ya tashi ya koma Sokoto. Har na neme shi na rasa. To Allah gafarta malam, wane jan hankali za a yi? Shin wannan auren yana nan dai ina matarsa ko kuma a'a, mahaifina za a ja hankali in tare a gidan mijina domin yana so na?
To yanzu a cikin bayanin ki kin faya mana da cewa kin karkata zuwa ga aƙidar mijin. Ke kina son aƙidar mijin, babanki ne baya so. Kuma kika yi wa mijin biyayya. Ki faɗa, a zaune kike a gidan mijin kike zaune ko a gidanku kike zaune ba lokacin da mijin ya tafiyarsa?
A gida take zaune a nan.
To in a gida kike zaune ko mijinki bai yarda da wani aƙida ba, ke ma irin aƙidar ki kenan ko ke ma ba irin aƙidar ki ba? Sannan kin yarda ke da aƙidar da wancan yake yi wanda babanki bai yarda ba, ko ke biki yarda ba? Saboda haka mu ba ma sa a dinga samun karo tsakanin iyaye da mata da maza. Mutum ya bayyana, sannan da zai aure ki ya bayyana aƙidar tasa ko ɓoyewa yayi? Tunda mun faɗi cewa mutum yana da wata aƙida da suke da bambanci da matar da zai aura, ko wata fahimta a addini, ya kamata ya bayyana mata.
Haka.
Ya zo da wata fahimta ta addini wanda ya san ita ba akan irin wannan fahimta take ba, to ya kamata ya bayyana mata, ya bayyana wa iyayenta.
Haka.
In sun yarda sun amince za su ba mai irin wannan fahimtar da irin wannan aƙidar ‘ya'yansu, to kaga ba a yi abu a ɓoye ba.
Aƙida.
Amma kamar kitmanul aibi ne, mutum yana da aibi ya ɓoye. Ko da ma an ce gashin ka fari ne, bai kamata ka tira shi ya koma baki in zaka neman aure ba. Ko mutum ya je a yi masa makeup za shi neman aure, a ɓaɓɓoye masa tsufa da tamoji tamoji, a shashafe masa furfura, ya fito a matsayin saurayi, nan ku tsoho ne yana tarin tsufa.
Wane mutum?
To kaga akwai gishu da khadi'a a ciki. To haka ne ita ma mace ba a son ta gishu da khadi'a, ko akwai ciwo, ko akwai larura, ko akwai ta fahimta ta addini da kasan in ta bayyana daga baya za ta zama matsala da iyayenta, da sai ka bayyana. So abin da ya kamata yanzu, kotu ya kamata a je a samu alkali ya kirawo shi, ya kira uban, ya daidaita su, ko a tafi hukumar Hisba in akwai hukumar Hisba a gurin, a kirawo mijin, a kirawo uban, a kirawo ki, a zo a tattauna, sai a warware matsala. Dole sai wani na uku ya shiga tsakani.
To Allah ya datar da mu. Na ji wani malami yana cewa wai maza suna yin idda. To abin sai ya rikita ni. Shin ala gafarta malam, da gaske ne maza suna yin idda?
Eh, akwai gurare kamar guda huɗu da ake ganin kamar namiji yana idda, amma ba idda ake kiranta ba, kamar jira yake yi mai idda ta gama.
Misali. To. Na'am.
Misali, mutum ne yake auren ya, sai ya sake ta, yake son ya auri ƙanwarta.
Mhm. To. To.
To dole sai ya jira waccan yar ta gama idda kafin ya auri ƙanwar, don kai ya haɗa su a igiya ɗaya. Wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf.
To. Bainal ukhtayn. To.
Ko mutum yana auren mace sai kuma yake son ƙanwar babanta.
Eh. To.
To sai ya sake ta ita, don ba a haɗa ta da ƙanwar babanta ba.
Mm. Haka.
To dole ya jira ta gama idda kafin ya auri ƙanwar baban nata ko yar baban nata da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babanta.
To. Mhm.
Haka nan mutum ya saki mace yana son ya auri ƙanwa ko yar babata da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko ba a haɗa su.
Mm.
Don ya sake ta sai ya jira ta gama idda kafin ya auri waccan, domin lokacin da take idda a matsayin matarsa take.
To.
Kaga in ya auro waccan ya haɗa su a igiya ɗaya.
Haɗa an haɗa su. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To haka nan ko mutum yana da mata huɗu, yana da mata huɗu sai yake son sai ya saki ta uku.
Haka. Mm.
To ba zai wata aure wata ta huɗun ba sai wannan ta gama idda.
Haka.
Don ya auro ta sun zama biyar kenan.
Mm.
Wannan gata tana iddarsa, tunda mai idda matarsa ce, da zai rasu a wannan iddar za ta juye daga iddar mutuwa aure ta koma iddar wafati.
Haka.
To kaga ashe a ma'anan matarsa take.
Haka.
To kaga shi ba idda yake ba, amma Ya shiga kurkukun mai idda, sai ta gama idda tukunna sannan ne zai yi aure. To waɗannan halaye guda biyar su ne malamai suke ba da amsila da su a matsayin inda ake cewa namiji yana idda, wanda hakika ne ba idda yake ba, jiran mai idda yake sai ta gama idda.
To Allah ya dace da mu. Mai tambaya ta gaba ta ce duk lokacin da na haihu nakan rasa ruwan nono, har ma sai an ɗauko madara an ba wa ɗan sannan ya ci gaba da rayuwa. To yanzu na samu ciki. To Allah gafarta malam, saboda dalilin rashin ruwan nono ɗin nan da baya isassa, zan iya zubar da cikin?
To na farko wannan ba hujja ce da za a zubar da ciki saboda babu ruwan nono ba, tunda an samu solution. Solution din shine ana haɗa masa da madara.
Madara, gaskiya ne.
To kin ga ai ba dalilin da akan kuɗin madara za a kashe mutum. Ko mu ma biya kuɗin madara da aka kashe mutum.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka ba komai.
To Allah ya dacar da mu, Allah ya mana muwafaka. Laifin daɗi aka ce karewa, wannan shiri ya zo ƙarshe, sai kuma in Allah ya haɗa mu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.